Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
TV ita ana kallo a ciki, talabishin kuma tibin ce ita.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
TV da talabishin? Ai ba wani bambanci.
Ba bambanci, me yasa ka ce haka?
To, ko da ke TV ai Hausa ne, ko? Talabishin ina jin kuma shi yare ne haka ko kamar na haka dai.
Yare ne kamar na Turanci ko kuma na dai wani yaren daban?
Wani yare daban gaskiya wannan.
To menene bambancin nasu? Bambancin nasu shine shi wannan an ce talabishin Hausa kenan, TV an ce shine Hausa, shi kuma talabishin wani yare daban, shine bambancin nasu?
TV shine Hausa, talabishin shine wani yare daban.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
TV da talabishin ba wani bambanci. Wanda yake faɗa talabishin ai da Turanci ne, ko ba gaskiya ba? TV kuma Hausa ne ai. Wanda muka
To amma baka ganin cewa a sunayen an samu bambanci?
Eh to, a sunayen an samu bambanci. Dalili kuwa shine wancan Turanci ne, wannan kuma Hausa ne.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
Eh to, TV dai abin da ake nufi da TV za ki iya ganin in an kamo a kallo, ko ba haka ba ne. Ita kuma talabishin, eh to ya danganta gaskiya.
Akwai bambanci kenan?
Eh, akwai bambanci. A bambancin su duk ɗaya ne.
To gaya mana bambancin mana.
Ita TV sai ka je ka kamo za ka yi kallo, ko kuwa?
Of course.
Ita talabishin ba ya danganta kamar rediyo ba. Shine.
Shine bambanci tsakanin nasu. TV ita ce wanda za ka kamo abu ka kalla, talabishin kuma ita ce kamar rediyo.
Eh mana.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
A gaskiya kamar yadda dai na sani, ita TV a yanzu ne take tashi, ita kuma talabishin tun a da ne dai kamar za a ce aka yi wannan ɗinta ake yayinta. Amma gaskiya yanzu talabishin ce tafi.
To amma menene bambancin nasu? Tunda kaga ita wannan an ce TV, waccan an ce talabishin, kaga ai dole akwai bambanci ko?
Eh, ita talabishin yanzu ita ce take gaskiya tashi. Saboda kowane irin fim ka sa mata za ka ga ya fi irin kiliya haka.
Ita
Ita talabishin. Ita kuma TV kai. Ita kuma talabishin za ka ga wannan ɗin rubutu kamar haka hatsa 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 baya fita kamar talabishin haka.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
Eh to, gaskiya akwai bambanci sosai ma kuwa.
To ko za ka iya gaya mana bambancin nasu?
Eh, TV da talabishin ne da bambanci. Saboda TV daban, talabishin ma daban suke.
To ai bambancin sunayen nasu, bambancin nasu muke so mu sani. Ka san duk abin da aka ce suna ya bambanta, ai shi ma dole abin ko menene zai bambanta, ko ba haka ba?
Eh, haka ne. Ita TV in aka ce TV ƙarama, talabishin kuma babba.
Ka sa gumi ya keto mu.
Kamar wacce za ki ringa kamo tasha tasha a cikinta, wannan kuma za ki iya saka fim a ciki.
Wannan shine bambancin nasu?
Shine.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
Bambanci tsakanin TV da talabishin. Bambanci. Akwai bambanci.
To me bambancin nasu, ko za ka iya gaya mana?
TV ita ana sa kaset a kallo, ita kuma talabijin. To ma bambancin ma menene ma zan ce muku?
Ko dai ka manta ne?
Eh, na manta ɗin ne, amma akwai bambanci ne.
Akwai dai bambanci, amma dai ka manta me bambancin nasu ko?
Akwai bambanci amma na manta meye bambancin nasu.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
Gaskiya da bambanci.
To ko me bambancin nasu?
TV da talabishin. Ita TV ana kallo, ita kuma talabishin ba a kallo.
Me yasa ka ce ba a kallo?
Saboda ita TV ana nuna abubuwan da na ci gaban ƙasa, ita kuma talabishin ba a nunawa.
Ita kamar rediyo take kenan talabishin ɗin?
Eh, kamar rediyo take.
Shi yasa ba a ganin hoto, ba a nuna abu wanda mutum zai iya kalla, kawai sai dai ya ji da kunne?
Eh.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
A tsakanin bambancin su kawai haskawa da ake yi.
Bambancin su, me bambancin tsakanin TV da talabishin, me bambancin su?
Su bambancin su, su talabijin kawai haskawa ake aka wannan.
Su kuma kallo kawai sai dai a sa wannan.
Wanne ne ake kallo?
TV.
Ita kuma talabishin ɗin fa?
Talabijin kawai sai dai a haska irin masu gidan rediyon ɗin nan sai masu gidan rediyo sai su rinƙa ɗauka.
Na? Ita kamar rediyo ce kenan.
Eh, kamar rediyo ce.
Ita kuma TV ita ce wanda ake kallo.
Eh, ita ce ake sa kaset ana kallo da ita.
Wannan shine bambancin nasu?
Eh, shine bambancin su.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin?
Eh, zan iya faɗa muku mana.
To bismillah, muna sauraron ka.
Ita TV da amfanin TV kallo, ita kuma talabishin ita ma dai duk amfanin su ɗaya gaskiya. Ni dai ba zan ma kin ma sa ni a duhu da zaki ce in faɗa miki amfanin TV da talabishin. Na riga na kama kaina da kika ce na ce kuma in faɗa miki, sai na tunani a to ai kama ni ma kika yi a hannu, ba wani bambanci, duk ɗaya ne.
Ba su da bambanci?
Ba su da bambanci ne a gona. Mu da Hausa muna ce talabishin da Turanci talabishin, TV kuma da Hausa.
Amma baka ganin cewa sunayen nasu
Shine kawai bambancin su na yare.
Wannan shine bambancin nasu?
Wannan shine bambancin su na yare.
Za ka iya gaya mana bambanci tsakanin TV da talabishin, menene bambancin su?
Tsakanin TV da talabishin? Gaskiya a ganina gaskiya babu wani bambanci a tsakaninsu.
Duk ɗaya ne?
Eh, gaskiya duk ɗaya ne.
To amma baka la'akari da cewa sunan ya bambanta kuma sunan akwai bambanci, da abin da aka ce suna ya bambanta ai shi ma kanshi akwai bambanci a
Eh, television. Okay, ai ni a ganina abbreviation ne na television ko TV. Saboda haka duk the same suke.
Duk ɗaya ne?
Eh, ɗaya ne.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.